Ku manya da wanda kuke da damar ku yi bayani a saurara, kun yi shiru, kun ƙyale ana ta ƙone-ƙone, ana ta kashe-kashe. Ku dai wane hau, wane ya sabka, wane ya hau. Ba ni inda ma suke ban mamaki, wai canji ko kuma canji ko kuma wane ko kuma ku ce mana Allah ya canza mana mafi alkhairi. Wannan shine bayani. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ma muna da takaitaccen faɗakarwa insha Allah. Yau faɗakarwar tamu za ta kasance ga saƙo ne zuwa ga 'yan Nijar, khasatan manyan mu insha Allah ta'ala, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jibinta al'amuranmu ga gare su insha Allah ta'ala, na cewar abin da muka fuskanta na cikin kwana 2 zuwa 3 ga insha Allah ta'ala, na cewar su tausaya mana, su ji tsoron Allah, su tuna cewar Allah subhanahu wa ta'ala ya jibintar musu wannan al'amuran ne ba dan komai ba, dan ya jarrabe su ne insha Allah ta'ala. Kuma cikin jarrabar da zai musu insha Allah ta'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yake cewa al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Shugaba makiyayi ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye shi akan kiwon da Allah subhanahu wa ta'ala ya jibinta mishi. Kuma saboda haka mun ga abubuwan da suke faruwa na dangane da zaɓe ko da sauransu haka, kuma ba su ce komai ba, sun yi shiru, ana ta kone-kone, ana ta ɗaukan abubuwan da su ma bai kamata a yi haka nan ba, kuma sun yi shiru daga cikinsu sun ƙyale. To wannan abin gaskiya, wannan abin ba abu ne wanda zai kama na ci gaba a cikin ƙasar mu ba, kuma bal ma dai kawo ci bayan ƙasar. Kuma su mutanen gama gari kuma ya ayyuhan nasu, su ma su ji tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan taqal musliman bi sayfihima wal qatil wal maqtul kulluhum fi an-nar aw fi an-nar. فقال رجل: يا رسول الله، هذا المقتول فما هذا القاتل فما بال المقتول؟ قال: إنه حريص على قتل صاحبه أو على قتل أخيه أو على قتل صاحبه. Manzon Allah yake cewa idan musulmai guda biyu suka haɗu da takubbansu suna yaƙin juna, to da wanda aka kashe, da wanda ya kashe, da wanda aka kashe, dukka suna wuta. Sai wani yake cewa manzon Allah, wanda aka kashe, wannan wanda ya aka kashe, wannan kuma wanda aka kashe shi, ai an kashe shi. Wannan wanda ya kisa shi ne yake da laihi, amma kuma me yasa, miye kuma laihin wannan wanda aka kashe? Yake cewa shi ma da ya samu dama da ya kashe ɗan uwan shi. To saboda haka wallahi wallahi mutane su ankara cewa wannan ba wani yaƙi ba ne na jihadi na wani waye waye. A cikin abubuwan da aka ƙirga, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qutila duna irdihi wa huwa shahid, man qutila duna malihi wa huwa shahid, man qutila duna ahlihi duna ahlihi wa huwa shahid. Wannan abun da ya ƙirga, ya ƙirga, ya ƙirga da sauransu, duk babu ɗaya daga ciki siyasa ko ɗaya ba a sa siyasa daga ciki ba. To wallahi mutane su ankara cewar wannan abun da suke yi na kone-kone, na binne-binne, gobe za su, Allah subhanahu zai tada su ya tambaye su dan mi da suka yi haka nan kin, zai tambaye su kuma za su ba da amsa akan dalilin da suka yi wannan kin. Su kuma manya sun yi shiru sun ƙyale. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza ra'an nasu munkaran wala yughayyirunahu yushaku an yu'ammahumullahu bi iqabihi. Idan mutane su ga munkari ba su canza shi ba ko, to wallahi ya kusa Allah ya musu ya gama su da, ya game su da iqabi, tunda ya kusa. In kuka ga munkari, ku manya da wanda kuke da damar ku yi bayani a saurara, kun yi shiru, kun ƙyale ana ta ƙone-ƙone, ana ta kashe-kashe. Ku dai wane hau, wane ya sabka, wane ya hau. Ba ni inda ma suke ban mamaki, wai canji ko kuma canji ko kuma wane ko kuma Ku ce mana Allah ya canza mana mafi alkhairi. Wannan shine bayani. Canjin muke so, amma me Allah ya canza mana mafi alkhairin wannan wanda nake da nada. Amma in muka ce canji, wallahi za a canza mana kuma sai mu zo mu dinga cewa canjin kawai canje wani ba canji ba ne na wanda muke so, wanda ran mu yake so. To ba laifi ba ne mu nemi canji, ya yan uwa, amma mu yi fatan alkhairi. Ko kuma duk lokacin da wanda muke so da wanda ba mu so in ya hau, ya muka iya? Daga saman bakwai, tun da lokacin da Allah ya aje kasan bakwai kenan, ya rubuta cewa wani lokaci kaza sai ya hau mulki. In mun san da haka, in wanda ban mu son ya hau, to wallahi mu mushi fatan alkhairi. Allah ka sa wannan, ka ce Allah ka sa wannan shine mafi alkhairi. Taso da dama sai mu so abu sharri ne a gare mu, wallahi lazim haka Allah ya faɗa. Taso da dama sai mu so abu alkhairi, sai ka so abu a ranka, amma wallahi baka sai Allah ya hana maka shi, ya hana maka shi. Can gaba za gane cewa eh, talim Allah da ya hana maka zanna, ashe ba alheri ba ne a gare ni. Da dama sai ka ki abu, Allah ya kaddara maka shi, zuwa gaba sai ya zo maka alheri. Allah yake ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine mafi sani, ku ba abin da kuka sani. To ashe idan za mu nemi canji, mu ce mafi alkhairi, ko kuma na dan ma in yana kan karaga shi ma, mu ce Allah Ubangiji ya shirye shi, ya kawo mana canji cikin lamar, amma ba mu kawo la'ani ba, ko mu ce kaza wa kaza, Allah ya tsine mishi, waye waye waye. Zage zage nan ba abin da yake tsina mu. In muka tsine mishi, in malakun rahama suka ce amin, in suka karɓa, to kuma Allah ya kaddara shi ne zai mulke mu, tsinanne zai mulke mu, kuma za mu ƙasar mu za ta yi albarka ne? Ba za ta yi ba. To saboda haka mu ba wa kanmu shawaran da abin da ya kamata mu ce a game da shugabanninmu. Eh, ba mu zo muna la'anta ba, in da mu ce wane ne kaza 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 kaza. In kuka ce sai wane wane wane, to eh, wane ku je, Allah zai dora muku wane, ku je zai bar ku da wane, ya ga abin da za ku yi. Allah zai bar ku da wane, ku je ta ba wane kuke so ba ko Allah sai ya bar ku da wane, ku je ku ce wane in zai kawo muku canji a cikin lamuran naku. Ashe ba haka ya kamata mu ce ba. Allah Ubangiji, in wane shine mafi alkhairin wane, Allah ka canza mana shi, ka ka mana shi. Kuma abin da mu muka manta ne ko kuma muna tuni da shi, muna shekarta da manzon Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ba Allah baya canza wa mutane alƙibla su wa sukuru abin da suke kai sai in su sun canza. Bai yiwa ne ku zan mutane, bai yiwa ne Allah subhanahu wa ta'ala in kuka zama mutanen gari, kuka zama mutanen kirki, kuka zama masu umarni da kyakkyawa, masu hani da mummuna, kuma Allah ya ɗora muku wani ja'irin shugaba, ba zai ba a taɓa yin haka na ba. In kuka zama madaidaita, masu kwatanta adalci, masu hana mummuna da hannunku da halshenku, a lungu, a ɗaki, a duk inda kuka kasance, ba wai inda sai mutane suna ganin ku, da inda kuka kasance kuna hana mummuna, kuna kyamur da kyakkyawa, Allah subhanahu wataala zai kawo muku wanda kuke ma, Allah ma zai kalli cancantar kuma ya kawo muku wani adali ya ɗora muku. Amma ba zai ba kowa yana baɗa da shi, kana wani abin da kaga dama, wai kuma kai baka da kirki, so kake wani kirki, wai Allah ya kawo maka na kirki. Ta ina aka taɓa haka nan? Allah ya faɗa yake cewa, yake ta ba a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, yake cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza wasu kurwar shiga mutane sai sun canza da kawunansu. Duk halin da muka shiga, mu ce shugaba wane, wane ne wane, wane ne wane, wallahi wallahi in muka da muka gyara halayenmu, muka yi istighfari, muka tuba, muka kuka da kanmu da kanmu, wallahi subhana, insha Allah za mu samu canjin yanayi a cikin lamuranmu. Amma ma dan mu canza ba, ko mu canza shugaba miliyan, wallahi muna nan a inda muke da. To wannan shine da za bayan da muke mutane su aje hankalinsu, wai kar su ga cewar wane wane, ba haka nan ba ne, ba haka nan ba ne. Allah shi yake gudanar da al'amuran shi, shi yake ba wanda yake ga wanda shi yake ba wanda ya ga dama dama, shi yake hana wanda ya ga dama. Idan Allah ya ce wane ne, ba yadda zaka yi, wane ne. Idan Allah ya ce ba shi ba ne, ba yadda zaka yi, ba shi ba ne. To saboda haka, to na zage zagen ne, ƙone ƙone na mene, tsini din na mene? Wallahi duk lokacin na huɗu wata kalma, wata kalma, ina da riba a kanta ko haɗuwa. Allah haka ya faɗa yake cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wallahi da ba wani kalmar da zaka faɗa sai ba sai an rubuta maka.
Kai kana nan kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana sadaka, amma ka zagi wancan, ka la'anci wancan, ka la'anci wancan. Su kawa wannan ibadan kawai, wallahi ranar tashi kiyama za a auna a basu, kai in so ka tashi tutar babu. To saboda haka muna jan hankali ga yan uwa musulmai su gane, su ankara. Allah subhanahu wataala ya sa mu gyara halayenmu, mu kuka da kanmu, insha Allah Allah sai ya kama mana agaji. Amma ma dama muka ce wani da wani, Allah sai ya dora mana wani kuma bar wani wani ya ga yaya za mu yi da wani. Wannan shine ƙarshen sannan sai mu insha Allah ta'ala. Walillahi tawfiq. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube.
Tamu ta Ader TV.
To yi kenan.